Tirƙashi, inda za ku ji abin farin ciki. Wato shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi alwashin ƙwace yankin Gaza na Falasɗinu. Shugaban Amurka Donald Trump ya sha alwashin ƙwace Gaza tare da mayar da yankin wajen yawon buɗe ido a Gabas ta Tsakiya bayan kwashe Falasɗinawa zuwa wani wuri daban, lamarin da zai wargaza manufofin Amurka na gomman shekara a yankin. Lamarin mai cike da ban mamaki ya janyo caccaka daga Saudiyya, wadda Trump yake fatan za ta ƙulla alaƙa da Isra'ila. Wani jami'i daga ofishin Hamas, Sami Abu Zuhri, wanda ya shugabanci yankin Gaza kafin faro rikicin Isra'ila, ya faɗawa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa furucin Trump na ƙwace Gaza shirme ne. Trump ya faɗi wannan shirin nasa ne ba tare da ya yi bayanin takamaimai abin da zai yi ba, yayin wani taro a jiya Talata tare da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da ke ziyara a Amurka. Trump ya shaidawa manema labarai cewa Amurka za ta ƙwace Gaza tare da gina shi ta hanyar samar da dubun-dubatar mutane aiki kuma zai zama matakin da idan ya ɗauka zai farantawa kafatanin yankin Gabas ta Tsakiya. Wannan na zuwa ne bayan da Trump ya sanar da buƙatar kwashe Falasɗinawa sama da miliyan 2 daga zirin Gaza zuwa ƙasashe maƙwabta, wani yanayi da ake tsaka da yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas. Fatanmu Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah kuma ya sa mu dace, Allah kuma ya taimaki musulmanmu a duk.